Ana neman wannan yaro ruwa jallo, wannan yaro da ake kira Abul Fatahi daga jihar Bauchi wanda ya zo nan Ghana. To an tambayi 'yan Tijjaniya da Allah su fito da yaron nan, ana so za a yi muƙabala da shi ko za a yi munazara a gidan rediyo. Kuma an sai wata dalleliyar sabuwar mota dan yaron ya zo fa kenan, dan a kwadaitar da shi. Ni ko ba a sa ko keke ba, ni zan yi munazara, ko ba haka ba? Ko keke ni ba na so a sa. To amma shi yaron, saboda a kwadaitar da shi a samu a fito da shi daga inda aka ɓoye shi, aka ce masa to an sa mota, ko Allah zai sa ya fito. Garin ya samu motar nan a samu a abin nan a rafke shi, a rafke shi da hujja fa da dalili nake ko yawwa. To shine aka ce yau da safe sai aka sanar a gidan rediyo na Alpha Radio cewa an sa mota, in dai Abul Fatihi ya fito ya amsa wannan munazara da za a yi a wannan gidan rediyo na Alpha Radio bisa ga jagorancin shugaban gidan rediyon, to akwai wato kyauta da aka sa in dai ya amsa ya zo aka yi munazara. Ina fata muna fahimta. Mu kuma ba wannan ma muke so ba. Mu kawai a ba mu yaron, a kawo mana shi gidan rediyo ɗin, mu sa shi a gaba. Ko ba haka ba? Don mu nuna wa al'ummar ƙasar Ghana gaba ɗaya da al'ummar duniya gaba ɗaya cewa babu wani ɗan Tijjaniya da ya isa ya ɗaga kai in ban rafke shi ba. Rafkewa da hujja da dalili. Domin mun san ba sa kan wani abu na hujja ko dalili, suna kan shirka, suna kan kafirci, suna kan aƙidu na zindiƙanci. To shi yasa muke yaƙar su, muke bayyana kafircinsu duk inda muka shiga, cewa aƙidunsu na kafirci ne. In ka ga ba mu kafirta ɗan Tijjaniya ba, to muna maganar cewa jahili ne kawai, an je an ce masa Tijjaniya istighfari ne da salatin Annabi, bai sani bai je ya shiga, ko kuma ya ji zaƙin miyar maulidi ya je ya shiga Tijjaniya, ko ba haka ba? To kaga wannan wanda zaƙin miya ne ya kai shi, kaga ba za a kafirta shi ba, ko ba haka ba malam? Kaga garin abin nan ne shi ya je ya shiga Tijjaniya. Kaga waɗannan ba su muke magana ba.